Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma waje.
Ƙasar su daga. Lokacin da ɗan sandan ka ya zama lalatacce, sojan ka ya zama lalatacce, alƙalin ka ya zama lalatacce, me za ka yi ne? Duk malaman garin za su taru, malaman ƙasar da su taru su ce kaza, su ce kaza, iyakacin su faɗa ne. Ko mata su ta gana ma za ta aikata. Ko mata su. Wayannan alƙalai.
Kisan Sheikh Muhammad Gwani Aisami. Abin da ya faru daga bincike da ake kai yanzu haka. Malam ya kamo hanya daga Kano zuwa Gashuwa, jihar Yobe. Yana zuwa daidai barikin sojan nan na Nguru, sai ya ga wani mutum kamar soja yana jiran motar da za ta ɗauke shi. Sai ya nemi alfarmar malam cewa malam ya rage masa hanya zuwa Jaji Maji. Mutumin da ke kama da sojan yana ɗauke da irin gadon nan na tafi da gidanka, wato cambet, yana cikin farin kaya ne ba yunifom ba. Ashe akwai bindiga ƙirar AK-47 cikin wannan cambet ɗin, shi malam bai sani ba kuma bai ankara ba. Suna zuwa wani gari mai suna Kacama, sai malam ya ce zai sauka ya kama ruwa, sai wannan mutumin mai ɗauke da gadon nan ya yi amfani da wannan dama ya ciro bindigar ya harbi malam har sau uku, nan take ya kashe shi, rai ya yi halinsa. Bayan ya kashe shi, sai ya nemi wani abokinsa da ke wajen da ya taimaka musu su gudu da motar, amma sai motar ta ƙi tashi, suka buga suka buga motar ta ƙi ta tashi. Allahu Akbar, ƙaddarar bayan Allah kenan idan ka cutar da su ko ka yi nufin cutar da su. Mutanen wannan ƙauye da suka ji ƙara sun zata hatsari aka yi, sai suka garzaya zuwa wajen don su ba da taimako, sai suka fahimci asalin abin da ya faru. Nan take suka sanar da jami'an tsaro, aka zo aka kama waɗannan mutane da bincike ya nuna kamar sojoji ne, kuma yanzu haka suna nan a Damaturu, jihar Yobe, ana ci gaba da bincike a kansu. Shi wanda ya yi kisan da bakinsa ya bayyana hakan. An kashe shi ne a ranar Juma'a 20 ga watan 8 shekara ta 2022. Motarsa Honda ce 2006 models. Bincike ya nuna sunan wanda ya kisan shine Lance Corporal John Gabriel. Shi kuma wanda ya niyyar taimaka masa wajen ɗaukan motar sunansa Amadu Gideon da ke ƙarƙashin Red Battalion, wato 241, wato bataliya soja ta 241 da ke garin Nguru. Da aka tambayi sojan dalilin yin hakan, sai ya ce ya yi hakan ne domin ya gudu da motar malam ɗin ya je ya siyar. Duk wani zance wanda ba wannan ba jita-jita ne kawai wanda ba shi da tushe balle makama. Allah ya ji malam ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya wulaƙanta waɗannan mutane duniya da lahira. The information above is from Awal L. Yaboyi Bayamari. Allah ya sa mu dace.
Akwai wanda aka ce ma yana dab da shiga tasha alade da ya ji rasuwar ya komo. To kun ga wannan, wallahi ko ni burin da nake yi in samu shaida da bawan Allah na. A iya sani na bawan Allah na ya fi ni kirki. Wallahi mutuwarsa ya zo mana ba zata, amma alkhairan bawan Allah na ya danne mana zuciya. Ya bai yi jinya ba, ballantana ya wahalar da wani. Ba a ɗauke shi an je da shi asibiti ba shi da lafiya ba. Yana nan azumi, babu kalan azumin da bawan Allah nan baya yi. Na Arafa, na Tasu'a, na Ashura, ka wani a Litinin da Alhamis baya fasawa. Kowane wata uku na tsakiyar Ramadan na kowane wata nan baya fasawa. Wannan ƙaramin alkhairi ne? To yan uwa, shine fa rayuwar da ake so mu yi irinsa. Yanzu shi bawan Allah nan da ya sai yau zai rasu, zai wanke kayansa ne? Zai ce zai wanke wa waye? Kuma duk yadda mutum ya kai da ilimi na addini ko na zamani, ko da shi ya kirkiri Google, shi jahili ne akan abu uku. Yaushe zai mutu, wala bai sani ba. A ina zai mutu, bai sani ba. A wani hali zai mutu, bai sani ba. Yanzu gashi nan bawan Allah nan, Imam Maina, yana kwance.
Malami ne yana da ɗalibai, ɗalibi ne yana da malamai, aboki ne yana da abokanai. Musu in kun ya faɗi maganar da bai masa ba, kawai sai ya murmushi, kawai ya shiru. To Yan uwa, shine irin rayuwar da muke so a yi.
Ka bari.
Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa aljanna ne makomarsa. Mahaifiyarsa da ta riga shi rasuwa kamar shekara guda da ya wuce, Allah sa ya tadda ita a jannatul firdaus. Wannan bawan Allah shi ma da ake binne shi a gefe, Allah ya yafe masa. Bayan mahaifin mahaifiyar ta rasu. Allahu akbar! Ka duba, Allah ya kaddara ya samu ladan rashin mamarsa, rashin babansa, ya samu wayannan ladan kafin shi ma ya kwanda dama. Kuma abun alfahari ne iyaye su ga ɗansu ne ya binne su. Kaga ya binne su, gashi na ya tafi, bai yi aure ba, ballantana ya haifu, ballantana a ce ya haifi wanda zai addabi al'umma. Wallahi wannan mai yiwa shine abin da yasa Allah ya ta masa jinkiri, bai yi aure ba. Allah ya aurar da shi a jannatul firdaus. Akramaka Allah, ka kara mana kalma ɗaya biyu. Allah sarki, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ne makomarsa, Allah ya yafe mana, Allah sa mu yi kyakkyawan cikawa irin na wannan bawa, mu bar kyakkyawan shaida irin nasa. Yan uwa, Allah muku albarka, Allah muku albarka. Yadda kuka taru muka rufe asirin bawan Allah nan, muka binne shi gaba ɗaya, Allah sa gaba ɗaya mu ziyarci juna cikin aljanna. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Kowa ya masa addu'a a keɓe shi kadai, in ya gama ya kama hanya ya tafi. In ya so mu je mu taya wa'annan bayan Allah da suke binne nasu.
Wasu sojoji 'yan fashi sun harbe babban limamin Musulunci. Wannan da ake gani a hoto malamin addinin Musulunci ne, sunansa Sheikh Muhammad Goni Aisami. Ranar Juma'a da ta gabata, malamin yana kan hanya daga jihar Kano zuwa Gashuwa a jihar Yobe. Cikin motarsa ƙirar Honda 2006 model ya iso kusa da barikin sojoji na Nguru. Sai wani soja mai muƙamin Lance Corporal sunansa John Gabriel ya tare shi, ya roƙi ya rage masa hanya zuwa Jaji Maji. Malamin sai ya ɗauke shi a mota suka tafi. Suna cikin tafiya sun iso wani ƙauye da ake kira Kacama. Sai sojan ya fitar da bindiga ƙirar AK-47 ya harbi malamin har sau uku, ya kashe shi nan take. Sai sojan ya kira wani abokinsa soja mai suna Adamu Gideon, yana aiki a rundunar Reka Battalion 241, akan ya zo ya taya shi tafiya da motar malamin. Cikin ikon Allah sai motar ta ƙi ta tashi, a haka aka zo aka kama su. Sojojin da suka aikata wannan mummunan ta'addancin yanzu haka suna hannun hukumar sojoji a garin Damaturu. Ana bincikar su, sun tabbatar da cewa sun kashe malamin ne kawai don su gudu da motarsa. Abin da bincike kenan ya tabbatar, ba ɓarayi ba ne ko 'yan Boko Haram suka kashe malamin, sojoji ne kuma ba musulmai ba. Yau inda wasu sojoji ne musulmi ɓarayi suka hallaka wani malamin addinin da ba musulunci ba, da yanzu labarin nan ya isa Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Yobe, ka yi amfani da ƙarfin ikonka ka bi kadin jinin wannan malami da wasu 'yan ta'addan sojoji suka zubar. Ba mu yarda ba a bar binciken sojoji a hannun rundunar soja ba. An yi jana'izar malamin jiya Asabar, ya samu ɗumbin jama'a musulmi da suka kai masa jana'iza tare da raka shi makwancinsa. Darasi a nan shi ne, idan kana tafiya da mota, ka kiyayi ragewa waɗanda baka san shi ba hanya, musamman idan yana riƙe da wata jaka babba ko wani kaya. Idan shi kaɗai ne za ka iya rage masa hanya, amma ka dube shi da kyau, ka tabbatar a doke ba zai iya murɗe ka ba. Sannan kar ka tsaya a wajen gari ka ce za ka saukar da shi. Muna roƙon Allah ya gafarta wa Sheikh Muhammad Goni Aisami, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi.